Daga zangar labari ya bulla ta ji cewar za a yi mata abokiyar zama, sai ta fara tayar da buyaki ta ko'ina, ba ji ba gani, tamkar dage a wajen gabzawa.
Ya ce lallai sai ya ƙara aure, ni kuma na tashi hankalina akan cewa hakan ba zai yiwu ba.
Sai dai fa masana halayya ɗan adam sun ce abin da matan ke nunawa idan an tashi musu abokiyar zama ba fa komai ba ne illa tsantsar soyayya.
Duk sanda aka ce mace yau tana zaune ita kaɗai a gida, za ta ji cewa wannan nata ne, ita kaɗai ce.
Su kuwa al'ummar garin Galinja kokawa suka yi kan yadda suke zargin wani mutum mai ido da kwalli ya kutsa cikin gonakinsu na rake.
Abin da muke so adalci muke so, ba ma son tayin hankali.
Muna kuma tafa da fannin nan namu na halittar jikin bil'adama. Ku dai kawai ku biyo mu. Mai sauro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake haɗuwa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan jagoranci gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin kuma mu shiga cikinsa za mu fara da labarai, amma a taƙaice.
Mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu ya ce ya zama wajibi iyayen yara su rinƙa sanya idanu a kan irin abokan da 'ya'yansu ke mu'amala da su a kodayaushe, domin ta haka ne za a rage yawan aikata laifuka da shan miyagun ƙwayoyi da kuma yawan faɗace-faɗacen daba da ya zama ruwan dare a jihar nan. Sarkin ya bayyana haka ne a lokacin da yake karɓar rahoton yawaitar samun kisan kai a wasu unguwanni a cikin birnin Kano. A nan kuma tsohon kwamandan ƙungiyar sintirin bijilante na unguwar Hausawa Kumar Adamu Mai Salati Hausawa ya ce akwai buƙatar masu ruwa da tsaki da sauran al'umma su ci gaba da ɗabbaka sabon tsarin nan na daƙile matsalar faɗan daba da fashin waya da sauran laifuka da rundunar 'yan sandan jihar nan ta fito da shi na Operation Kukan Kura, duba da yadda yake taimakawa wajen rage yawaitar matsaloli a jihar nan. To shi kuwa shugaban masu rinjaye a majalisar dokokin jihar Katsina Ibrahim Umar Dikko ya fashe da kuka a zauren majalisar yayin da yake bayyana tsananin halin tsaro da ya ta'azzara a ƙaramar hukumar Matazu inda yake wakilta. Rahoton da jaridar Daily Trust ya ambato cewa Dikko ya ce 'yan bindigan sun mamaye mafi yawan yankunan mazaɓarsa, lamarin da ya jefa al'ummar cikin tsoro da fargaba tare da hana manoma shiga gonakinsu. Daga sashen labarai, Abdulkadir Muhammad Tukuntawa.
Daga karatun labaran ne kuma za mu je ga ra'ayoyinku da kuka turo kan jigon rahotannin shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan yadda idan 'yan mata daga karkara sun shigo cikin birnin yin talla, su kuma 'yan birnin sukan dasa kaskan soye-soye a lokuna da kuma kan hanya, inda suke fuskantar tarin ƙalubale wajen wasu mazan da suke zuwar musu da fuska biyu. Tare da jakadiya Rukayya Aliyu Bello.
Za mu fara da saƙon Suleiman Inusa Kibiya inda yake cewa Baba Suda sai dai gyaran Allah, amma duka kowa wannan yana da laifi. Su wasu matan akwai son abin duniya, su kuma wasu mazan daman da wannan niyyar a ransu, haka suke buƙata. Mu dai a nan sai dai mu ce Allah ya gyara mana zuri'a. Amin. Shi ma saƙon Nafi'u Yusuf ɗan Bagina cewa yayi gaskiya Baba Suda kowa ma yana da laifi, 'yan matan da samarin, ku ji tsoron Allah, ku sani Allah yana kallon ku. Suda wannan ba laifin kowa ba ne ba illa iyaye. Fatan iyaye za mu tsaya mu kula da kiwon da Allah ya ba mu, domin kuwa sai ya tambaye mu game da shi ranar alkiyama, in ji saƙon Salima Idris Ja'in. Za mu karkare da saƙon Aisha Dauda inda take cewa a gaskiya akwai ƙalubale kala-kala idan ana sallah ba a magana, Allah ya sawaƙe.
An gaida mai karatun ra'ayi. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai duba ne kan yadda wasu daga cikin matan aure ke tayar da ƙayar baya tare da fara yin buyagi har ma da harbatta mati. Da zarar sun ji labarin mijinsu zai ƙaro musu abokiyar zama, duk da cewar sunayen da ake kiranta yana da yawa, domin wasu sukan kira ta da kishiya, wasu kuwa ƙanwa ma suke cewa, amma fa a wajen wasu matan musamman ma waɗanda za a yi wa babu maganar wata ƙanwa ko abokiyar zama, a'a suna kallonta ne tamkar wata abokiyar hamayya da za su iya zara kan sakali a kanta tamkar a filin daga. Ka ga mace na ta fiffika, tana cika, tana batsewa, tana fisge-fisge har ma da huci tamkar wani kumurci. A wasu lokutan ma a yi ta faɗar maganganun da ba su dace ba ga sahibin kuma mahaifin 'ya'yanta, baya ga ɓata rai a lokuta daban-daban da kuma nuna tsantsar ɗacin rai a dukkan wata ma'amala da ke tsakaninta da mai gidan nata, wanda a baya ake daɗi da shi tare da riritawa da tarairaya tamkar ɗanyen ƙwai. Duk da cewar yin hakan halali ne, amma a mafi yawancin lokuta idan sai ya rufe rub su manta da halacci.
Domin ko a wajen yin karin magana, musamman wacce ta shafi kishiyar, kan nuni da cewa lallai akwai walakin goro a cikin miya, kasancewar saƙon da ke cikinsa mara daɗin ji ne. Kamar yadda shahararren masaniyar harshen Hausan nan kuma gwana wajen yin karin magana idan za ta furta zance, wacce ke koyarwa a jami'ar tarayya ta Yusuf Maitama Sule a nan Kano, wato FCE a da, Dr. Asiya Malam Nafiu ta furta wasu daga ciki.
Kishi a tsakanin mata mun sani tuwon tulu ne mai wuyar kwashewa, kuma tasirin kishi a tsakanin al'ummar Hausawa ba abu ne ɓoyayye ba. Hasali ma kowane ɓangare na rayuwa mun sani Bahaushe yana gina karin maganganu waɗanda suka shafi wannan ɓangare na rayuwa, ciki har da kishi. Bahaushe yakan tsamuro wasu karin maganganu waɗanda ya sakaɗo kishi a cikinsu, waɗanda darussan ciki su ne suke nusar da me kishi yake a tsakanin matan Hausawa. Akwai karin maganar da Bahaushe yakan ce kishi kumallon mata, in ya tuƙo sai an haras. Wani lokacin Bahaushe yakan ce kishiya ba haushi, ana ganin ki ake haikewa miji. Wani lokacin kuma yakan ce samun dama biyan bashi da ɗan kishiya. Wani sa'in kuma ya ce ba kuka na ba uwar kishiya ta mutu. Wani sa'in ya ce salula shawara da uwar kishiya.
To tun da mun je da batun kishiyar ya ɓulla har a ɓangaren karin magana, bari kuma kai tsaye mu tafi ga waɗanda abin ya shafa, wato dai iyayen namu mata, waɗanda su ne dai ake samawa abokan zaman hamma kuma a lokacin buya giya tashi. Ga jakadiya Maryam Ahmad Alim Manzo wacce ta zanta da ɗaya daga cikinsu.
Ya ce lallai sai ya ƙara aure, ni kuma na tashi hankali na akan cewa hakan ba zai yiwu ba. Saboda buƙatar ma gida yau da gobe bai ɗauke ta duka ba, ina kuma ga an ƙaro aure. To kin ga wahala za ta ƙaru ga 'ya'ya ga ɗawainiyar dama can karama karama ake, ina kuma ga ya ƙaro wata. Kin ga zai ƙara mun wahalar da ba ta ba ma. Shine dalilin da yasa na tashi hankali na, masifar yau daban ta gobe daban. Hakan ya jawo ya sanya ya ƙi yin ƙarin auren.
Ba a yi ƙarin.
Ba a yi ba, amma dai ya yi niyya. Da na tashi hankali na ce ta yau daban ta gobe daban, shi yasa ya ƙi.
Yanzu ke kika yi nasara kenan kika hana shi.
Ƙwarai kuwa ni ce ne nasara saboda ai na fi shi gaskiya ne.
Tabɗijan. To koya abin yake a wajen magidantan da hakan ke faruwa a kansu idan sun tashi zuwa ƙarayen ko kuma idan sun rigaya sun je? Jakadiya Abida Suleiman Mai Labule ita ce wacce ta zanta da su.
Kai an samu tsaniya kamar za a yi kamar ba za a yi ba. Ta farko akwai maƙota, ita yayar wannan wacce zan aura ɗin, su ne suka dinga kai soke-soke. To daga ƙarshe dai kuma Allah ya riga ya yi yarinya tana so na, ba yanda za a yi wannan abin bai nasara ba.
To ita ta cikin gida ba a ɓangaren.
Kai ita cikin gida an yaƙi sai ta yaji sai tafi gida ta ɗan yi samu sati 2 tana tsutukunna, sannan dai ta haƙura sai ta dawo akai. Amma yanzu suna zaune lafiya dukkaninsu kamar ba a taɓa yi ba.
Amma wane irin tashin hankali ita ta cikin gidan ta yi?
Ai ita cewa ta ko ita ko ita ba wacce za ta shigo.
Ta ko ita amarya.
Eh.
Ni lokacin da zan ƙara nawa auren, wallahi sai satin auren ta gidan ta sani.
Me dalili?
Saboda zama lafiya.
Kana tunanin ka faɗa mata akwai wani abu?
Tana ma jin labari a sama sai in zo in ce ke din labarin mutane ne, ƙyale su.
To koya batun kishin yake a wajen iyayenmu na dauri? Shin ko su ma lokacin da ludayinsu yake kan daho sun yi irin wannan kishi wanda ke haddasa soki burutsu? Ga dai ƙarin bayanin da suka yi wa jakadiya Zulaihat Haruna Shamaki.
Yanayin da yanzu ba ɗaya ba ne, ko da an samu dai ba zai kai yanayin yadda ake ciki yanzu ba. Ka ji mace inda za a ƙara mata abokin zama abu ya zama rigima, zama tashin hankali. To da ba a yin haka saboda tarbiyyar da da ta yanzu ta sha bamban.
Mu zamanin ba ka ike ba.
Ya abin yake a zamanin?
A'a, mu zana mu kamar uwan mu ɗaya uwan mu ɗaya kamar ko yanzu mu biyu da kishiyata.
Idan za a kawo kishiya ya kuke?
Ba ma faɗa. A'a, mu kalau zaka ji ba daɗi amma kuma dai an ai shikenan ta wuce.
Mu dai na da an za a ƙaro aure miji zai faɗa. Yan uwa ma za a ce za a ƙaro aure, amma ba a irin wannan tashin hankalin na yanzu a ɗaga hankali kishiya ta riƙa kiran amaryarta tana zaginta a waya a da yanke yanke idan an yi aure zan faɗa wallahi da duk ba a yi wannan. Kin ga na yanzu subhanallahi.
To ku wani iri kuke naku kishin?
Kishin mu dai irin dai na yanzu dai gaskiya ba irin na da ba ne.
Idan aka ce namiji zai aure, ga wata har za ta dafa ruwan zafi ta kwara wa 'yar uwarta saboda akan kishi. Su kuma mazan abin da yake jawowa ake haka, idan namiji zai aure zai munafunci matarsa, ba zai fito ya ce mata zai mata ƙarin kishiya ba.
Tunda batu da ya shafi halayyar ɗan adam, hakan ya sa jakadiyar Suda Aisha Ibrahim Abdul ta jiyo mana ta bakin masanin halayyar ɗan adam ɗin nan na jami'ar Bayero Kano, Dr. Idris Salisu Rogo.
Kishi gaskiya ne ba ƙarya ba ne, kuma kishi halitta ne.
Kowanne da yanayin yadda Allah ya halitta masa abin. Kuma abin da ke so mutane su gane, mace ba ta kishin abin da ba ta so. Duk abin da kaga mace tana kishi a kai, to tana son shi ne. So soyayya shi yake sa a yi kishi. Kuma duk sanda aka ce da kai akwai wani abu da ake kira defense mechanism, wato duk sanda aka ce mace yau tana zaune ita kaɗai a gida, to tana samun wani sense of security. Za ta ji cewa wannan nata ne, ita kaɗai ce, ba kowa, za ta saki jikinta consciously or unconsciously, duk yanda za ta yi za ta ji cewa wannan gidan nata ne. So yayin da aka ce an kawo mata wata, za ta dinga ji cewa to fa wannan gidan yana nema ya sullube mata, so sai ta yi feeling insecure. So yayin da ta samu insecurity kan ta ji cewa ba ta da tsaro akan yanayin gidan, to a wannan lokaci unconsciously ko kuma ta sani ko bata sani ba, wasu abubuwa za
Sai dai a mahangar malamai magada annabawa sun ce hakan da matan ke yi sam sam fa ba daidai ba ne. Malam Ali Ɗan Abba, wanda yanzu haka shine kwamishina na biyu a hukumar shari'a a nan Kano, shine wanda ya faɗi hakan a mahangar addinin Musulunci.
Irin abin da mata ke yi saboda mace za a ƙara mata kishiya, to ya kamata mata ku gane wannan ba wayewa ba ce, shirme ne wanda kuma bai kamata a ce mace ta yi irin wannan abun ba na tada hankali na fitintunu, tunda idan muka duba ƙarin auren nan halattaccen abu ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ko aura ko biyu ko uku ko huɗu, idan kuka ga ba za ku yi adalci ba shine Allah ya ce to sai ku yi ƙwaya ɗaya. To me na na tashin hankali?
To wannan dai shine jigon rahotannin shirin namu na wannan lokaci, wanda kuma tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da FM Kano, har ma kuma jaka da Amar Gazzali Yakubu ya leƙa shafin, ga ma kaɗan daga cikin ra'ayoyinku da ya tsakuro.
Imran Musa Jahun, da ra'ayinka za mu fara, kace gaskiya ne wannan, wasu na tashin hankalin kansu don ganin mazajensu sun janye ra'ayinsu, kuma hakan baya hana maza ƙarin aure. Yasira San ta ce kaza ta zakara ce, amma zakara na kaji ne, don haka mata mu sauƙaƙe wa kanmu wahala duk da ba abu ne mai sauƙi ba, kishi kenan. Daga nan sai ta turɓune fuska ta fara ƙwalla, da dai ta tabbatar da maganarta. Firdausi Ibrahim Na'ibawa ita ma bin bayan ra'ayinta ita ce cewa babu su da duniya ta canja kan mage fa ya waye. Mata yanzu kishin neman na kai suke ba kishin ɓata lokaci ba, tunda kowa ai da halinsa zai zauna. Amma ta fuskanci ciri daga Ma'aruf mai zawa ciki. Maryam Muhammad mai gida ta ce ba abin da ya dame ni da ke wallahi, matuƙar an min adalci a neman aurenki, an sanar da ni ga kuɗin toshiyar baki ga lefe. Daga nan sai ta bushe da dariya har da kwalla, ta ce cancarar kenan ko sauran ukun su zo. Mata ne suka jeranta ra'ayinsu a wannan, amma dai maza sun biyo bayansu da cewa abin da su mata suka kasa ganewa ita abokiyar zama ake kiranta, amma su kuma suna ce mata kishiya, in ji Safiyanu Mustapha Gaya. Khadija Awalu, da ra'ayinki za mu karkare, kika ce a gani na gaskiya ƙarancin rashin ilimi ne, duk da kishi halak ne, amma kuma ai ƙarin ba haramun ba ne tunda Allah ne ya ce ai ka kuwa ban ga abin ja da faɗar Ubangiji ba. Duk da kusan mutane 10 ne suka mata cari akan ra'ayin nata, amma dai na so ɗaukar ra'ayin Nuru A Limawa da Haruna Musa Kura da Awal Mai Shayi Ikar da Hamisu Shuwa wa Ɗan Bagina da Sunusi Sani da Ala, amma lokaci ba zai bari ba. Gare ka matashin dattijo.
An gai da Baba Gaza, a wannan fage kuma a iya cewa gangaren ne kai wanda ya fi gwani. Yanzu kuma sai batun al'ummar garin Galinja da ke karamar hukumar Madobi, waɗanda suka koka kan yadda suke zargin wani mutum mai ido da kwalli da ya farke musu gonakinsu na rake da nufin ɗiban yashi a wajen. Jakada Nasir Khalid Abubakar ya ziyarci garin har ma kuma ya gane wa idanuwansa yadda lamarin ya faru, gashi kuma da ci gaban labarin.
Al'ummar ta Galinja sun yi koken ne a yayin ganawarsu da gidan rediyon Dala. Azantawar mu da wani manomi ya ce ya shirya tsab domin aurar da 'yarsa a wannan shekara.
Shu'aibu Husaini da nake a garin Galinja. Wannan al'amari da ya faru, gurin da muke noma, muke ci, muke sha. Ni kaina a yanzu akwai guna shi nake sare idan na noma amfani shi zan aurar da yata a bana, kuma a yanzu hakan ya zo gurin.
Shi ma wani manomi da aka haƙe gonar tasa ya roƙi gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da ya kawo musu ɗauki.
Mu gaskiya zuwa yanzu dai ba mu tabbatar da cewa waye ituro shi iba ba. Mu dai kawai mutanen gari abin da muka sani mun ga ana ebe mana ƙasa. Kuma abin da muke so adalci muke so. Ba ma son tayin hankali. Mu garin ba mu saba da tayin hankali ba. Muna kira da babban murya mai girma gwamna ya zo ya gani. Saboda shi mutum ne mai son zaman lafiya. Kuma muna so a ci gaba da rayuwa ne a ban mu mai noman mu, ƴaƴan mu su gada, ƴaƴan mu su gada har Allah ya kawo ƙarshen ƙarshe.
Sai dai ko da muka tuntuɓi wanda ake zargi da ba da umarnin haƙe gonakin mai suna S Wali ya ce mu bashi ɗan lokaci yana cikin mitin.
Ne sai dai har kawo yanzu da muke haɗa muku wannan rahoto bai magantu ba, wataƙila sai nan gaba. Kan wannan batu ne yasa muka tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar Madobi, Suleiman Dan Azumi, wanda ya ce.
To wanda ni na fara jin wannan magana da wajen ka, amma tun da ka sanar da ni shi labari ba a rena za mu ya aka ya faru, wa ya ba shi dama a idan an tabbatar da wurin nasu ne ko kuma na hukuma ne, za mu yi bincike mu kiyaye abin ya faru.
To da fatan mahukuntan wannan yanki za su kawo wa mutanen na garin Galinja ɗauki. Nasir Khalid Abubakar, Baba Suda.
Allah kyauta ya kuma samar da mafita. Yanzu kuma sai fanninmu na halittar jikin bil'adama tare da zakada Aminu Ahmad Abbas.
Fannin namu na halittar jikin bil'adama a wannan makon zai yi duba ne akan yadda idanu ke motsewa sanadiyar zubar ruwa ta kwantsan bayan da ke cikin idan. Tare da ƙwararren likitan idanun nan Dr. Usman Abubakar Mijin Yawa da ke aiki a asibitin koyarwa na Muhammad Abdullahi Wasai, wato asibitin Nasarawa.
Zaka ce idan mutum ya zube, yawanci wannan kullutun ake so ga ya motsi. In ruwan bayan nan ya zube, to idan motsi zai na gaba in ya zube yana kaɗan saurin dawowa. Shi yasa wani lokacin in aka yi akwai ciwuka da suke shafar sa wanda ake cire su, ana iya cire wannan ruwan. An cire ruwan, wani lokacin iska ake bugawa, kamar dai iska ta famfo da ake buga bal ko taya mota ko babur, to ita ma ana buga mata iska a ciki. Ba irin wannan iska ta gari bace, akwai iska ta kamfani wacce ake bugawa a ciki ta taimaka kullutun idan ya zauna. Ko wannan ruwa ana ce mai silicone oil, akan dan zuba shi. Akwai abubuwan ana cire su zuwa wani lokaci, ya danganta da wanda yake aikin da kuma abin da yake faruwa. More especially in akwai ciwo a bayan idan, ko barewa ko wani abun, ko jini ya taru ya fartsu a cikin ruwan idon ya cika ko wani abu wanda aka samu ciwuka suke janyo jini ya fartsu ko ya tarwatse ko ya fashe ko fatar ta baya ta bare ko girma ko sauran, to ana samun wannan sai zama sai kai ga har sai an yi wato aiki wanda za a cire a kwashe wannan ruwan, a kwarfe shi tsaf, sannan a canza shi a sa wani. Wani lokacin ma ana cire a gurin. To shi wannan yana taimaka ne ya danne fatar idon ta baya.
Sai kuma wani makon za ku sake jin mu da wani sabon maudu'in ta fannin namu na halittar jikin bil'adama. Aminu Ahmad Abbas Ba Basuda.
Da fannin namu na halittar jikin bil'adama ne za mu gargare shirin na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu, Zammil Ibrahim ya kasai ke zaman jagora, Aminu Ahmad Abbas shi da ya sarrafa na'ura ya kuma sada da ku, ni Abubakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.